Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muryar Shahara, inda har yanzu nake karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa, da yake zuwa muku ta wannan kafa mu ta YouTube channel mai suna Salbas TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun ci gaban shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, tare da wasu jerin gwanan shirye-shirye masu sanya muku nishaɗi da kuma ɗebe muku kewa, inda a daidai wannan lokaci za mu ɗora akan ci gaban karatunmu na jiya. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa ku biyo ni. Barkanmu da dawowa. Idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne a inda muka ji matar Anas, wato Bilkisu, ta yi wa danginsa rashin mutunci, inda ya sa hannu ya wanke ta da mari, ya farfada mata maganganu masu ɗaci, inda ran mahaifiyarsa ma ya ɓaci da rashin mutuncin da ta nuna wa dangin nasa, inda daga bisani muka ji cewa ta bar gidan da ɓacin rai, ta nufi gidansu da niyyar cewa ba za ta ƙara komawa gidan Anas ba, inda daga bisani kuma wata zuciyar ta shawarce ta da cewa ta koma. Daga baya ne muka ji Anas a gaban mahaifinsa ya tsugunna, mahaifinsa ya rufe shi da balbalin fada akan lallai ya je ga wanda mahaifiyarsa ta zaɓa masa za ta aura mishi. Inda muka ji mahaifin Anas ya sanar da shi cewa ya faɗa wa matarsa a lallai an zaɓa mace wacce zai yi ƙarin aure da ita. Nan fa muka ji Anas ɗin ya kiɗime da jin wannan zance, inda wata zuciyar ta umarce shi a lallai ya faɗa mata, in ya faɗa mata sai me. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Babu wata damuwa a tare da ita, sai ma alamun jin daɗi da ya bayyana a zuciyarta. Ta ɗan kalle shi ta kuma ce, "Anas, ni ba zan taɓa shiga damuwa ba don kawai za ka yi aure. Hasali ma, daɗi na ji. Anas, kai da kanka ka san ni ba karamar mace bace ba. Duk inda zan juya dole maza da mata su bi ni da ido. Mata su yi tsaki saboda takaici, maza su yi cizon yatsa da burin samun mace kamar ni. Anas kenan. Ni na san fa ba za ka taɓa auro mace kamar ni ba. Don haka ta zo, wataƙila rabon a sha wahala ne." Sai ta sake kallonsa da kyawawan idanuwanta, ta yi masa wani lallausan murmushi, ta kuma ce, "Ka daina damun kanka, domin na kera kowace irin ɗiya mace da za ka auro, da haka ina maka fatan alkhairi." Tana gama wannan magana ta miƙe tsaye da sauri. Anas ya ɗago ya dube ta, bakinsa abu ɗaya ce, "A'a Bilkisu, ina kuma za ki je haka?" "A'a, zan je in kwanta mana, domin ka san lokacin bacci na yayi." "Haba Bilkisu, me yasa ki so ki ƙaurace min ne na 'yan kwanakin nan?" "Kaga Anas, da Allah ƙarfe min baki." Bilki ta katse masa magana dai masa tsawa. "Kana bani mamaki, domin makantar da kake ta ƙarya tana bani mamaki wani zuban. Anas, ni fa ba ballagaza bace ba, balle a ce duk sanda ka zo gare ni na ƙyale ka. Sai ka bari idan ka auro ku cakar matarka da aka jona maka, sai ka juya ta duk yadda kake so. Dan na san dai ba za ta taɓa kai ga ajina ba." Nan Anas bawan Allah ya karyar da kai ya kuma ce, "To shi kenan uwar gida sarautar mata, ai duk yadda kika ce haka za a yi." Sai ta wani lu da ido ta kuma muskuta da cewa, "To ka bari sai na yi tunani, kuma kai da kanka ka san ba na bi sai dai a bi ni." Sai ta juya ta yi waje tana karairaya, tana wani langwatso irin nasu na mata. Anas ko ya rintsa ido, don yadda san Bilki kullum baya raguwa sai karuwa, shi yasa a yanzu ya soma neman tsari da wannan wahalar san da ike mata. Ita kuwa Bilki, har ga Allah, bata ji komai a cikin ranta ba, dan bata ɗauki wannan aure da mahimmanci ba, dan tana ganin Nafisa a cikin munana ba za ta iya zama lamba biyu ba in dai bata zama lamba ɗaya ba. Dan ta santa sosai, ɗiyar 'yar momi ce mahaifiyar Anas, kuma ya sha gaya mata cewa kaf a cikin danginsu babu wanda jininsu bai haɗu ba kamar Nafisa, amma saboda tsautsayi ake son haɗa aurensu. Lallai kam ni Salbas na ce haɗa aurensu. Wannan tunani na Bilkisu shi ke ƙara wa zuciyarta ƙarfi da jin kai, kuma ta ƙi saka abin koda akan harshenta ne, balle kuma ya je ga zuciyarta.
Wannan kenan. Biki budiri bureɗe, an sha biki ba laifi duk da ango baya so, amma tsoron iyayensa ya sa ya yi wani abu. Akwati 10 yi wa Nafisa, ita kuwa uwar girman kai ta ce sam sai dai a ba ta kuɗin domin ba ta buƙatar wata sutura, wai ko don kada Nafisar ta sa ita ma ta sa a ce sun sanya kaya iri ɗaya, gara ta nuna wa duniya da akwai bambanci tsakanin mai kuɗi da talaka, amma fa a cewarta. Haka aka sha biki aka kai amarya gidanta kafin kowa ya watse. Abin da ya fi ba wa Nafisa mamaki yadda ta kasa sanya angonta a cikin ido. Yau tsawon kwana 12 ko yaushe sai dai ta ji ƙugin motarsa ya fita fu kamar kububuwa. Yau ma ji ta ya fita, dama ta gaji da zaman shirin, don haka ta fita ta hau sama wajen Bilkisu wai ta kai gaisuwa a matsayinta na yaya babba. Kun ji fa wani ganganci mai sauraro. Ta yi mamakin jin abin da Anas yake faɗa cikin ɗaga murya da fushi.
Wallahi Bilkisu kin yi ƙarya, dan na gaji da yadda yake juya ni kamar raƙumi da akala. Daga yau na kafa miki doka ta dole ki bi duk wani umarni na da zan baki. Idan kuma kin ki, wallahi za ki gane kuskurenki.
Anas kenan, kana magana mai kama da tatsuniya. Wai dole sai na haihu? Tunda na ce ba zan haihu yanzu ba, ai sai ka zura min ido. Ko kuma kana son na haihu ne duk na zama tsohuwa? Komai nawa ya saki, ka zo kuma ka tsane ni. Wallahi ba zai yiwu ba, kuma wallahi ni ba zan taɓa jin irin wannan abin ya faru a kaina ba. Idan kuma batun ‘ya'ya kake so, ai ba ni ce kaɗai matarka ba. Maybe ita ta yi biyayya a gare ka, kasancewarta wacce ba ta da matakan tsaro a jikinta. Ni kuwa ka kalle ni tun daga sama har ƙasa, za ka ga babu abin da ban haɗa ba. Don haka ka tafi don Allah, idan ka cika kai mai zuciya ne, kada ka kuma zuwa inda nake har sai ta haihu kun yi ‘ya'ya. Ka gani Bilkisu ta damu da kai ko bata damu da kai ba, aikin banza ma malam.
Kai, Bilkisu, haka kike cewa da bakinki ko?
Eh, haka na ce Anas, eh ƙwarai kuwa. Dan na san ko baki mahaifiyarka ta yi maka, ba za ka iya yini baka ganni ba, balle tsayin shekara 1 ko 2. Sai Anas ya kaɗa kai cikin baƙin ciki da ɓacin rai ya fita. Jinya ta honi ya sa Nafisa ta juya a hankali ta sauko ta shige ɗakinta. Shi ma Anas ɗakinsa ya shige, ya faɗa ban ɗaki ya fesa wanka. Sannan ya shirya a cikin kaya marasa nauyi, ya feshe jikinsa da turare, ya nufo ɗakin Nafisa. Tana kwance saman doguwar kujera tana karanta wani littafi mai taken Adalci ko Zalunci. Ya yi sallama, ya shigo. Da sauri Nafisa ta tare shi, tana nuna masa kulawa kuma tana jero masa sanni da zuwa. Ya saki kwa murmushi ya dube ta, sai ya ji wani irin tausayinta ya kama shi, domin Allah ba zai bar shi ba idan ya ci gaba da zaluntar baiwar Allah babu gaira babu dalili. Nafisa ta durƙusa a gabansa gwiwa bi idan ta cike da hawaye ta ce, Yayana, don Allah ka yi min afuwa, domin tun farko haka Allah ya kaddara, kuma ka sani wani baya auren matar wani. Don Allah ka yi haƙuri ka karɓe ni a matsayin matarka. Wallahi zan yi maka biyayya kamar yadda baiwa take yi wa sarki ko kuma ubangidanta biyayya. Sai ta sake rintsa idanta, sai hawaye suka ƙara tsawaita zubowa, ta sake kallonsa ta ci gaba da magana. Anas, na san kana ƙina saboda bani da kyau, ko kuma kana ganin muni na. Anas, na gode wa Allah domin in an fi ka, to kai kuma ka fi kare. Don haka har Allah ya karɓi numfashina, ba zan taɓa raina halittata ba, dan ni ma ganina nake babu iyani. Don Allah ɗan uwana, kai min afuwa, kai ma ka dinga kallon fuskata da kyau kamar yadda ni nake ganin taka haka. Anas da duk jikinsa ya mutu dan tausaya mata, shi ma ya durƙusa yana goge mata hawaye cikin murya mai taushi ya ce,
Ki yi haƙuri Nafisa, wallahi ni ba gudunki nake ba domin muninki, dan ban ganki da shi ba. Nafisa, ki min afuwa.
Afuwa! Anas ya faɗa cikin marairaicewa, Nafisa ta yi masa murmushi, duk kuma da ɗimbin hawayen da suke zubowa daga idanta ta ce, Na yi maka afuwa ɗan uwana, duk da ba kai min laifi ba. Shi ma rintsa idan sai ya kuma ce mata,
Na gode ‘yar uwata, Allah ya sa mutuwa ce za ta raba mu da ke.
Sai Nafisa ta ji kunya ya rufe ta, don haka ta miƙe ta shige ɗaki da gudu. Anas ya yi murmushi ya miƙe shi ma ya bi ta.
Wannan kenan.
Na rasa mai suna irin kamanni na, na rasa a zauna rana zafi kona su buɗe ƙirji na ki kama hannuna zuciya ki ɗauko ta ke ce.
Yadda take taunar, kai da kanka ka san har da rainin wayo a cikinsa, dan tana yi tana yi masa kallon sama da ƙasa. Sai da ta haɗiye, ta ɗauko lemo mai sanyi ta kora, ta juyo ta kalla Anas cikin isa da iko, ta kuma ce, "Anas, me ka zo ka gaya min bayan ka riga ka san laifin da kai min?" Anas jikinsa duk rawa yake yi, ya ɗago ya mata murmushi ya kuma ce,
Haba madam, ai ni na san bana laifi a wajenki, dan duk abin da na yi za ki iya min afuwarsa, ko da.
Yi min shiru, Anas! Bilkisu ta faɗa cikin tsawa, hakan ya sa ya saurin haɗiye ragowar maganar da ke bakinsa, ta dawo ta zauna a kujerar da ke fuskantarsa, ta ɗauki ƙafa ɗaya ta ɗora a kan ɗaya, sannan cikin isa da mallaka ta soma kiran sunan Safiya. Ke Safiya! Safiya! Ina kike, Safiya? Ai kuwa Safiya kamar tana laɓe, sai gata da sauri cikin girmamawa ta durƙusa a gabanta ta ce, "Anti, gani." Ganin Bilkisun ta mata wani kallo, ta watsar ta ce, "Dama so nake ki soya min ragowar hantar nan, ki kamun yanzu, ina buƙatar ta." Sai Safiya ta ɗanyi jim kamar tana tuna wani abu, sai da Bilkisu ta doka mata tsawa da cewa, "Ke, ba ke ke magana ba?" Sai ta yi firgigi ta kuma ce, "Ya haƙuri anti, wallahi ɗazu anti Nafi ta ce ne mata farfesu, ni kuwa ban yi zaton zaki buƙatar shi bane ba, shi ya saka, amma akwai kaji in kawo miki tun da ya ishe ki." Dabba, matsiyaciya, wato ni na bar abu a ba wata mummuna ta cinye saboda ba a saba ci a gidan iyayenta ba ko? To wallahi ta ci wa kanta ɓacin rai. Ko da yake zan mata dukan da sai dole ta yi amayo abin da ta ci. Anas da ke gefe ya yi ƙuri yana kallanta, ya hura da numfashi, ya dubi Safiya ya ce,
Safiya, je ki kin ji? Idan kin je ki turo min Nafisar.
Dama Safiya haka take so, domin ku ta tsani irin wannan balbalin bala'in da Bilki take yi mata. Nan fita fita da rawar jiki tana karkarwa. Bilkisu ta yi saurin juyowa ta kalla Anas amurtuƙe tamkar fuskar shanu, ta kuma ce, "Anas, me kake nufi ne haka?" Kafin yi magana, Nafisa ta shigo cikin ladabi da biyayya ta yi musu sallama. Duka suka bi ta da kallo, babu wanda ya tanka mata. Ita ma hakan bai sanya ta ji haushinsu ba, dan inda sabo ta saba. Ji ta yi shiru ya yawa, don haka ta katse shirin da cewa, "Gani yaya, na ji ka ce na zo." Bilkisu ji ta yi baƙin ciki ya cika mata zuciya, domin wani irin turniƙiƙi da tuƙuƙi take ji a cikin zuciyarta. Sai ta duba Anas ta kuma ce, "Anas, ka faɗa wannan jakar daga yau kada ta kuma kiranka da yaya, don ba kowane baki ne ya isa ya sauya maka suna ba banda ni. Don haka kada ka kuma yarda da wannan, kuma ka yi azamar gaya mata abin da ya saka ka kira ta, don ka san bana buƙatar duhu a gabana." Nan Anas ya dubi Nafisa ya ce,
Nafi, da izinin wa kika shiga kicin ɗin matar gida kika ci abin da ya dace da ita ke kaɗai?
Da sauri Nafisa ta kalle shi kamar za ta yi magana, kuma sai ta fasa. Ganin haka ya sa Anas ya ce,
To daga yau ina so in ja miki kunne, duk abin da yake so a cikin gidan nan ki tambayi matar gidan, in ta baki umarni ki yi, idan kuma bata baki ba ya zama dole ki mata biyayya. Da haka tashi ki tafi.
Da sauri Nafisa ta miƙe har ta je bakin ƙofa, Bilkisu ta tsayar da ita, ta yi kamar ba za ta tsaya ba, amma da ta yi wani tunani sai ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Hakan bai damu Bilkisu ba, ta ce, "Ki shiga kicin ki yi min farfesun kaji tunda kin cinye hantar." To ba damuwa. Abin da Nafisa ta ce ta juya ta fita, ita ma ko kallon Anas ba ta yi ba, ta shige ɗaki ta bar shi a nan tsaye sororo kamar mutum mutumi. Wasa farin girki. Itacen ɗanye ne, shi yasa kusan awa guda ana ta fama da shi ya ƙi kamawa, sai hayaƙi mai raɗaɗi a ido kawai yake fiddawa. Innar da ke uwar ɗaka ta yaye labule tare da cewa, "Zainabu, icen ne ya ƙi kamawa ko?" Wallahi kin ga inna, ɗanye ne sosai. Amma bara in tambayo Umman Maryam ko tana da makamashi, don bana son baba ya dawo ya iske ban gama abinci da wuri ba. Inna dai bata ce komai ba, ta saki labule, ita kuma Zainab ta sanya hijabinta ta fita.
Don samu makamashi. A tsakar gida ta iske Maryama. Gidansu babu kowa sai ita kaɗai, har ta gama girki ta gyara ko'ina. Nan ta yi sallama, idan ta yi jawur don yadda yaƙin ya kaɗar da shi. Nan Maryam ta amsa da cewa, "Zainab, lafiya na kamar kin yi kuka?" Murmushi Zainab ta yi ta ce, "Wallahi Maryam, itace ne muka haɗu da shi ɗanye. Ga hayaƙinsa mai zafi, shi yasa na zo ko zan samu ragowar makamashi." Maryam ta faɗa tare da kallon Zainab. Ai Zainab, rawa da kirki da itace. Tun da kika ga Anta Azima ta zo don ta kama ma sabon risho da jarkar kalanzir. Ta ce duk sanda ya ƙare a yi mata waya ta zo ta kawo wani. Yanzu kuma da Anti Bilki za ta yi muku haka, da ba ta yi muku gata ba don Allah? Nan Zainab ta zauna tare da yin tagumi ta ce, "Don Allah Maryam, in ana magana ta mutanen kirki ki daina sanya Anti Bilki. Matar da take jin kunya a nuna su inna a ce iyayenta ne? To ta ya za a yi ta taimaka ta kawo musu irin waɗannan kayan arzikin? Ke ma wallahi ki daina wannan zancen. Dan ke da kanki ma kin san tsokana ce. To Allah dai ya kyauta." Abin da Maryam ta ce kenan, ta ɗauko wata roba wacce yanzu ta taka ta tsatsage, ta ce ta je taimaka mashi da ita. Ita ma bata kuma cewa komai ba, ta karɓa ta yi waje. Wasa farin girki. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu mai suna Muryar Shahara, wanda yake zuwa muku ta shahararriyar tasharmu mai suna Salbas TV, ta cikin littafin nan da muke karantawa mai suna Afuwa, wanda Jamila Hallar Idris Goron Dutse ta wallafa. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu kuma sa muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bis salam, sai mun haɗa a shiri na gaba a gobe idan Allah ya kai mu.